A 'yan watannin nan ƙasar Amurka na ƙara fuskantar suka daga wasu ƙasashen Afirka, musamman a yankin Sahel, bisa zargin matsin lamba da shishshigi da kuma barazana a harkokin cikin gida na Najeriya da wasu ƙasashen. Duk da haka, gefe guda kuma Amurka na ci gaba da ƙoƙarin lallami da neman haɗin gwiwa da ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso, duk kuwa da cewa ƙasashen uku ba sa ƙarƙashin mulkin dimokuraɗiyya kuma suna fama da matsalolin tsaro da hare-haren 'yan ta'adda kamar Najeriya. Bayan juyin mulki da ya faru a ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso, dangantakar waɗannan ƙasashen da ƙasashen yamma, ciki har da Amurka, ta fuskanci sauye-sauye masu yawa. A wasu lokuta hukumomin Amurka sun nuna damuwa kan rushewar dimokuraɗiyya tare da gargaɗi da matakan matsin lamba, ciki har da dakatarwa da wasu shirye-shiryen haɗin gwiwa. Sai dai duk da wannan matakan, rahotanni na nuna cewa Amurka ba ta rufe ƙofar tattaunawa da ƙasashen Sahel ba, a maimakon haka tana ƙoƙarin sake gina alaƙa da su, musamman a ɓangarorin tsaro, yaƙi da ta'addanci da kuma hana yaɗuwar tasirin wasu manyan ƙasashe a yankin. Masana harkokin ƙasa da ƙasa na ganin cewa wannan salo na nuna matsin lamba, a lokaci guda kuma a nemi haɗin kai, da nuna irin ƙalubalen da Amurka ke fuskanta a yankin Sahel. A cewar su, duk da rashin dimokuraɗiyya, ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso na da mahimmancin matuƙa wajen yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke addaban yankin. A hali yanzu ana ruwaito cewa Amurka na shirin ƙara tattaunawa da gwamnatocin ƙasashen uku domin nemo hanyoyin haɗin gwiwa a ɓangaren tsaro da samar da zaman lafiya, duk da saɓanin ra'ayi kan tsarin mulki da tafiyar siyasa. Wannan lamarin na nuna yadda rikice-rikicen tsaro da siyasa ke tilasta manyan ƙasashe sauya dabarunsu tare da fifita muradun tsaro da kwanciyar hankali, duk kuwa da ƙalubalen da ke tattare da hakan. Ƙarshen rahoton kenan, Yazid Aliyu daga FBN Hausa International.